In limamin Juma'a ya ƙarya, sai a ce sadaqallahu azim? Sai a ce liman na, amma dai yayi ƙarya, don haka Excellency, wala maganganun da shi kai ƙarya ta yake. Ina da dalilai akan waɗannan abubuwa. Yanzu ku kalla ita ma federal government, tsakaninku da Allah, wakilci muka son su turo muna? Lokacin da shugaban ƙasa na bai ƙuri'an mu, wakilci ya turo? Mi yayi? Zuwa yayi da kai ne. Amma yanzu yana nuhin kenan takarda ta rayuwar wani kafiri ta hi rayukan da an haƙo ne Sakkwato. Wannan shi yake nunawa. Wannan yana nuna tausayi? Wallahi bai nuna tausayi. Kuma mu ba mu san abin da mun kai mai ba. Ba mu san abin da mun kai mai ba. Ko akwai abin da mun kai mai? Kiyayyar ta yaka nuna muna ta yawa. Duk Sakkwato ba, ban cire ma kowane masallaci hulla ba, duk masallacin da a 23 local government, ba masallacin da an kawa Janar Muhammadu Buhari kamfen kamar wannan masallaci. Ko akwai shi? Ko akwai shi? Babu shi. Duk wani dumi da kuka je wannan masallaci, babu masallacin da an kai mai kamfen. Dole wallahi in yayi ba daidai ba mu faɗa mai yayi ba daidai ba, in ko sama tana faɗuwa. Kuna fahimtar yadda matsalar take? Akwai hadisai ingantacci daga bakin annabin mu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akwai hadisin Sauban. Ba mun karanta yanzu Sauban maula, iyantaccen bawan manzon Allah ba? Sauban yake cewa da kunne na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa yushikul ummamu an tada'a alaikum kama tada'a al-akalatu ila qas'atiha. Qala qa'ilun wa min qillatin nahnu yawma idhin? Qala bal antum yawma idhin kasirun walakinnakum gusa'un ka gusa'is sayl wa la yanzi anna Allahu min suduri aduwwikumul mahabata minkum wa la yaqdhifanna Allahu fi qulubikumul wahana. Qala qa'ilun wa mal wahanu ya Rasulallah? Qala hubbud dunya wa karahiyatul maut. Hadisi ne ingantacce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yushikul ummamu an tada'a alaikum, an yi kusa al'ummomi su taru gare ku, an tada'a alaikum, su taru gare ku, ma'ana a samu waɗannan ba wanda suke hari in ba ku ba. Don Allah, mun cimma lokacin ko ba mu cimma ba? Kuna fahimta? Yushikul ummamu an tada'a alaikum, an yi kusa al'ummomi su taru gare ku, wa in ma da kansu su kashe ku ko su hada da wasu a cikin ku, a zo ana kashe ku. Mun cimma lokacin ko ba mu cimma ba? Kamata da al'akalatu ila qas'atiha, manzo Allah ce kamar yadda masu cin abinci suke taruwa ga kwanon cin abincin su. Fa qala qa'ilun, wani jiki ne ya dauci da ya ce wa min qillatin nahnu yawma idhin, wai halan lokacin ba mu da yawa, manzon Allah, za a yi muna, za a kashe mu haka, za a yi muna ta'addanci haka? Qala bal antum yawma idhin kasirun. Manzo Allah ce a'a, wannan lokacin kuna da yawa, sai dai ya abin yake? Manzo Allah ce walakinnakum gusa'un ka gusa isaili, sai dai ku tunkuɓa ce yayi sharatuka kamar tunkuɓar gebe. In kana son ka gano, samu gebe, in yayyo cika zaka ga shara ta ruhe wurin, ka aza in ka taka kana tsallaka, wallahi kana taka ka hwada. Haka musulmi za su koma. Don Allah, mun koma haka koma ba? Walakin nakum gusa'un ka gusa isail. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce wala yanzi anna Allahu min suduri adukumul mahabata minkum. Wallahi ina rantsuwa da Allah, sai Allah ya cire kwarjininku ga zukatan makiyanku. Makiyanku ba su ganin girman ku, don su san sarakunan ku dumin banzana, ba su damu da rayukanku ba. Shugabannin ku dumin banzana, ba su damu da rayukanku ba. Fa qala qa'ilun wa mal wahanu ya Rasulullah? Wani ya dauci da ya ce wani irin rauni na zai samu lalace haka ya manzon Allah? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hubbu dunya wa karahiyatul maut, son duniya da kyamar mutuwa. Jama'a, mi annan yana damun mu? Ka ɗauki wannan hadisi ka buga shi duk duniya, shine ke aiki. Ka dawo da shi Najeriya, shine ka aiki. Komo Sakkwato ka gani, ba abin da ke aiki in ba wannan ba. Hubbu duniya, son duniya. Jama'a, muna da ministan 'yan sanda. Muna da shi ko ba mu da? Muna da shugaban sojojin Najeriya, muna da shugaban majalisar tsaro na dattawan Najeriya, muna da mai alhorma sarkin musulmin Najeriya, muna da wa, muna da gwamnan jihar Sokoto. Tsakaninku da Allah, mai hana waɗanga mutanen su hito su kalubalanci halin da muke ciki, su iska shugaban ƙasa su ce mai wallahi halin da muke ciki Sokoto, ko ka ɗau mataki ko mu aje ma muƙamin ka don al'umma mu tahi muƙami? Mai hana su? Hubbu duniya wa karahiyatul maut. Kowa abin da ya hagudu, kowa abin da ya hagudu ya zo ya faɗa ma Janar Muhammadu Buhari gaskiya, ya ce a jamin mukami na tahi ba ni wuri. Shi ɗai na hubbud duniya wa karahiyatul maut, da kyamar mutuwa. Ina muka gano kyamar mutuwa? Shine malaman da annan sun laɓe, wai fa yanzu su sun ki magana, amma kuma yaƙuwan masu magana suka yi ayyin shiru ga wannan matsala ya yin magana. Don Allah, in ba ku yi magana ba, an san halin da kuke ciki.
Don haka kissata muna hucci na duk wanda ka yana cewa yin shiru ya yi magana a koma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gazwatul Ahzab, kafirai sun kayo gayya za a je a wa manzon Allah da sahabbai ne yankan kajin buki. Manzon Allah bai ce Abubakar shiga masallaci ba, Umar shiga masallaci. Manzon Allah kiran sahabbai ya ce mu tahi mu gewaye Madina da gina. Annabi da kai ne har da diga ya ɗauka ya bugi wani duci da kai ne. Wai sai ka ce wai bala'i ya taho, haka Allah ya kaddaro kowa ya shige, wai ka ayi magana kowa ya shige masallaci. Don Allah in ba mu yi wannan magana ba ana sani abin da muka cewa wallahi cewa kowa ya shige masallaci. Allah ya shar'anta addu'a amma ya shar'anta sababi. Wallahi kamar ka hau icce na ka sa gatari kana sara nai, kayi kusan sarewa kana sama kana cewa mutane jama'a ayi addu'a Allah ya tsare ni, wallahi Allah bai tsare ka, faɗuwa za kai. Saboda haka wallahi ku sai makamai, duk wannan ta'addar da ya taso muku ku kashe shi wallahi, kar ku yadda kattan banza su kashe ku. Da ranar da gwamna yayi wannan magana an kai hari ya kai gari ya yi guda 30. Ranar da ya ce babu magana yan sa kai mun roshe su, an kai hari ya kai gari guda 30. Ku tambayi mutanen Masawa, mutum ɗaya ɗaya har mutum 11 an ka ɗoka. An ka ɗoka ina? An ka ɗoka ina? Ku tambayi mutanen ƙasar ku jiya, su ma mutum 11. Kurawa an ka zo an ka halbe mutum biyar, mutum guda ya mutu, huɗu suna asibiti. Gatawa shekaran jiya ran Juma'a da sahe sun ka zo sun ka ɗauke chief imam na garin Gatawa, babban limamin ahli sunna, ya shirya huɗu ba ta da nuhin an jima shi zai shi huɗu ba. Sun kai wub da shi, da sun ka ji daɗi ana jimawa sun hakoma dawowa, sun ka ɗau wasu mutum biyu, ku tahi bara zaki ku jiya, sun ka zo sun ka ɗau mutane, sun ka zo a cida, sun ka kai. Ubangiji Allah shi isa mu daga gwamnan jihar Sokoto. Allah shi isa mu daga gwamnan jihar Sokoto. Allah ya amshi mulkin nan gare sadda ya kaso ne. Allah ya gwada muna shi kaskance, duk wanda bai halbe ni ba don Allah ka Allah shi raga mai. To irin waɗannan maganganun wallahi ba mu barin su, ba a iya yin maganin mu wallahi sai da irin hujjoji irin namu. Ko ka zo ka yi makirce makirce, ka yi kulle kulle, ni abin da nika cewa gwamnatin jihar Sokoto ita ce ummul haba'is na ta'addancin da aka yi Sokoto. Ita ce ummul haba'is. Duk wanda ka cewa maganganun da aka yi cin zarafin gwamna na, cin zarafin manya na, to sai ya kai ni kotu in kawo hujjoji na. Ta'addancin Sokoto reno ne an kai ya girma. Me ya hujja ta na cewa ta'addancin Sokoto reno ne an kai ya girma? Su Turji da kuka gani, su Halilu, su Bubu, su Dan da Kolo, su Dan Buzu da kuke gani, gwamnatin jihar Sokoto, kuna fahimta, gwamnatin jihar Sokoto ta rene su sun ka girma. Ku bari in kai ku, ya kamata ku bari in ɗan yi ishara. Kotu ta roshe zaɓen Bargaja, ɗan majalisar tarayya na Sabon Birni. Da kotu ta roshe zaɓe ne aka ce a koma a sake zaɓe jihar Sokoto. Zaɓe ina? Ɗan majalisar tarayya na Sabon Birni. Kusa abin da ya faru? Su Turji sun ka ce ma gwamnatin jihar Sokoto wallahi ba a zaɓe. Don ku gano, don shi gwamna fa da wannan ya kwakewa yana hudin Janar Buhari ya kasa, jami'an tsaro sun, to jami'an tsaro suna zuwa ana kashe su, baka taimakon su, haka dai za su rai banza na za suna a kama kashe su ga banza. Don haka su Turji sun ka faɗa ma gwamnatin jihar Sokoto cewa wallahi ba a zaɓe Sabon Birni, gwamna ya sani. Kusa abin da ya faru? Mai girma gwamna ya ware kuɗi. Ina faɗin wannan don jami'an tsaro su jiya. Mai girma gwamna ya ware kuɗi miliyoyi, an ka kira wani daga cikin ejan ɗin da gwamna ka turawa wurin 'yan ta'adda, an ka bashi miliyoyin kuɗi ga hannu nai. Ya kai mawa, ya kai masu Turji. Kuna fahimta? Ya zo wurin su Turji ya ga miliyoyin sun yawa, ya ɗiba, ya ba su Turji wasu, swata ta swaci swata. Da yake su Turji ba shi ɗaya an wakilin su tare da gwamnatin jihar Sokoto ba, wani wakili nasu ya faɗa musu cewa kuɗin da an hakawo ba su kenan ba, an rage. Sun ka koma faɗa ma gwamnatin jihar Sokoto wallahi ba a zaɓe don kuɗin da an ka ba su ba su kenan ba. Gwamnati ta hita batun su tunda ta riga ta ba su kuɗi. Kusa abin da ya faru? An ka tura jami'an tsaron INEC. Kuna fahimta? Wallahi su Turji sun hakame su. Wallahi ko giya ka sha baka faɗin waɗannan maganganu ga hili in baka taki yaƙini ba. Don haka su Turji sun haka mai su. Kusa abin da ya faru? Gwamna ya koma ɗiba kuɗin mu cikin allocation na jihar Sokoto, ya koma ɗiba kuɗi ya tura masu Turji, sannan sun ka sako jami'an tsaro. Don Allah wa zai ce muna ba gwamnatin jihar Sokoto ta gwada masu Turji yadda aka ba da kuɗi ba, suka ci gaba da ɗaukar mutane? Da kusa abin da ya faru? To yanzu abin mamaki, ɗaya daga cikin ejan ɗin da gwamnatin jihar Sokoto ta yi turawa da kuɗi yana kai masu Turji, yana hannun jami'an tsaro, amma kusa inda matsala take?
An auna an ga manyan Sakkwato za su shiga ciki, akwai 'yan siyasa, akwai sarakunan gargajiya. In an kai amfani da outcome na abin da wannan ɗan ta'addan ya faɗa, manya za su faɗa. Kusa abin da ka faruwa, don haka aka taro haruha. Kwamitin da gwamnatin tarayya ta turo, wallahi ba abin da zai iya yi, saboda wani bai tahowa ya magance mu da matsalar mu, mu mun ka san matsalar mu. Sai an yi amfani da wannan sakamakon. Dalili na da naka cewa sai an yi amfani da shi, da wannan bala'in ya taso mun kai ta yaya muna cewa ga abin da ka faruwa, su da kansu sun yarda cewa lallai laihin su na. Sun ka haɗu, mai girma gwamna ya kira 'yan jam'iyyar adawa, sun ka haɗu sun kai mitin cewa ya za a wa al'amari. Kusa abin da ya faru, mai alhorma sarkin musulmi ya tashi ya ce ya ɗauki ciyaman na harkar kwamitin. Kun san dalili? Dalilin mai alhorma na ɗauke ciyaman, wanda a ciyaman ba shi ka shirya kwamiti ba, to akwai wasu sarakuna wanda mai alhorma ya hangi in an ka je an kai bincike na gaskiya, wallahi sarakunan nan za su haɗo ciki. Sai mai alhorma ya ɗauke shi a ciyaman. Kusa abin da ya faru, yanzu maganar da nika yi muku, an yi wata 3 da yin mitin da cewa za a je a tattauna wannan matsala, ba a koma zama ba. Don haka ciyaman a daidai ya yi sitin ɗin kwamitin da za su yi zama a binciko, bai yi ba saboda ya san wasu za su haɗa. Sati 4 da sun ka wuce mun buɗe wuta, mun buɗe wuta, mai alhorma ya kira wasu daga ciki ya ce an yi kwamitin. Kusa abin da ya faru, shayin banza an ka sha, har yanzu kwamitin ya kasa aiki. Missa, saboda ita gwamnatin jihar Sokoto in an kamace ɗan ta'adda to zai huɗu cewa da wane da wane. Wannan ejan ɗin yana da mai gida babba na cikin gwamnatin jihar Sokoto, yana ji na yanzu, shi gwamnati ka ba kuɗi ya ba wannan ɗan ta'adda. Sai wani ya zo ya ce muna wai ba a san inda ɗan ta'adda suke ba, wai faɗan sun kuru na, faɗan sun kuru na. Allah shi haɗa ka da su su kashe ka. Gungumin ɓarawo sananne a Sabon Birni da Isa ya addabi mutane, mutane sun haƙai ma sojojin Najeriya ƙorafi, wane fa duk bala'in da aka yi shi kai ne. Kusa abin da ya faru, sojojin Najeriya sun kai aikinsu, sun ka bi shi da gudu ya faɗa gidan wani basaraki. Me yasa tsallake sauran gidaje gidan basarakin? Saboda ya san cewa ya hau tudun na tsira. Da yake sojojin Najeriya su ko ba yaren 'yan siyasa na ba, sun ka ce wallahi sai an hito da shi. Ƙarshe an ka hito da shi. To amma abin da zai baku mamaki, gwamnatin jihar Sokoto ta zo ta faɗa mana dawa dawa sun ka bi kas ɗin wannan ɓarawo an ka sake shi. Yanzu ɓarawon bai hannun hukuma. Wai wani ya zo ya ce muna wannan matsala ta hi ƙarfin gwamnati, a je a yi addu'a. Amma duk wanda ya ce ta hi ƙarfi ne ya aje kayan mutane. Gwamna na an sa allocation, shugaban ƙasa ana ba shi kuɗin mutane, wai ku ce ta hi ƙarfi. Wallahi duk wanda ya ce muku wannan matsala ta hi ƙarfin gwamnati, ku ce a yi attempting na juyin mulki, ku gano gwamnati tana da jami'an tsaro. Da Abuja zuwa Kaduna da an ka zo ana gyaran airport na Abuja, shin hida kana iya yi wannan titi hakwanta? Ana gamawa manya sun ka barbi mi kwaro sai ta zama kamar makabarta. Don shi muka roƙon duk wani babba da a cikin Sakkwato, Allah ya ba su Turji sa'a tai. Kuma ku su Turji, ku baro Isa da Sabon Birni da Raba, ku koma hilin jirgi wanga nan manya ka dawowa ranar Lahadi, ranar Juma'a, ku taɓa manya manya. Wallahi ku ɗauki babba guda ya fi ku ɗauki ba ƙauye 100. Duk waɗanda da kuka ɗauka yayan banza ta, ku ɗauki babba guda mana. Wallahi sai mu ce ku je can ku yi ta yi. Amma talaka mai noma ya samu 100,000, 200,000, kun ɗaukai kun ce 50,000. Ubangiji Allah ya kaskanta su Turji, Allah ya izo musu bala'i, Allah ya izo musu musiba. Da irin waɗannan maganganun naka sa ana cewa waɗannan yaran za su kawo kaza, za su kawo kaza, za mu kawo kaza don za mu tona asiri. Don haka hankalin gwamna ya tashi duk yadda ba ku tsammani. Yaran gwamna hankalinsu ya tashi, mai alharma hankali ne ya tashi. Amma ya ake sai ana dabatin ɗin kwakwalwar malamai, ai wannan matsala Allah ya riga ya sabko da ita, don haka a yi ta addu'a, a yi ta addu'a, amma a ɗauko manyan da adda hannu ciki. Na faɗa muku wallahi tallahi in ana son a gano matsalar Sakkwato, dan nan zuwa sati guda ana gane ta. Ku bari in koma ba jami'an tsaro formula, ba ina nufin ba su aikin su ba. Jami'an tsaro suna so su yi aikin, amma manyan banza ba su bari. Nice Sabon Birni da Isa a ɗauke su, ba su sun kai tsanani ba, to a ɗauki Sabon Birni da Isa. A ɗauko tsohin DPOs guda biyar Sabon Birni, a ɗauko guda biyar Isa. A kira ministan 'yan sanda, a kira mai alhorma sarkin musulmi, kwamishinan 'yan sanda, darakta SS, su zo su zauna da su, a shigo da su guda guda. Kai, watan ka shidda kana DPO a Sabon Birni, eh ran kai daɗe. To diba ha gani wa ha gani ne ya ce mai alhorma sarkin musulmi. Wane na wanga ya ce ministan 'yan sanda, wane na wanga gwamna ce to abin da muka so da kai tsakaninka da Allah, ɓarawo nawa hakka ma Sabon Birni? Shi ce ranka daɗe, waɗanda sun kai ikirarin suna satan mutane guda biyar ne kama. To yaya an kai releasing ɗinsu? To ranka daɗe, basarakewa ne bai kira na ya roƙi alfarma a matsayina na baƙo, local government ita in ƙi mai alfarma, shi ya kira ni.
Dan siyasa wane shi ya kira ni ya ce a ƙare matsalar nan. Don Allah, an gane bakin zare ko ba a gane ba? An gane bakin zare ko ba a gane ba? Wallahi in an kai wannan, sai kun ji manyan 'yan siyasa jihar Sokoto sun shigo cikin wannan matsala. Sai kun ji manya-manyan sarakuna masu alkyabbobi da sun ka shanye jinin mu, wallahi sai sun shigo. To wannan yasa gwamna tsoro ya kaji kada a jawo wasu manya cikin 'yan siyasa tai siyasa tai ta roshe. To wai su ko 'yan adawa na Sokoto, mista kun kaga sun yi shiru? Waye hicincinta shi wannan magana da muke yi? To 'yan adawa na Sokoto sun san duk abin da muke faɗa, wallahi sun sani, sun san sirrin. Amma in sun kai magana za a gyara, in kuma an ka gyara, gwamna na iya samun nasara. Kuna fahimta? Don haka su sun tabbatar maganganun da muka yi sun kare gwamna. Don haka ba su son a gyara, haka suka son a ci gaba. Don sun san wallahi insha Allah ranar da ta faɗi ɗazu ita ɗaya ta riga gwamna faɗuwa. Wannan shi ne gaskiyar al'amari. Don haka muna roƙon Allah, wada kassa mutane cikin matsala, Allah ya saka cikin matsala. Akwai hadisin Aisha. Wata rana wata ƴar ƙabilar Makhzumiyya ta yi sata. Hadisi ne muttafaqun alaihi. Da ta yi sata, kusa abin da ya faru, an kaga wagga babban mutunta bai kamata a yanke mata hannu ba. Sai an ka tura Usama bin Zaid. Ya zo wurin manzon Allah da nuhin cewa, manzon Allah, irin wagga ka a yanke ma hannu saboda kaza. Annabi ya husata, ya ce atashfa'u fi haddin min hududillah? Yanzu kana neman taimako a yi rangwame ga doka cikin dokar Allah? Manzon Allah ya aza huɗu ba, ya ce inna ma ahlaka man kana qablakum annahum kanu idza saraka fihim ash-sharifu taraku. Abin da ya halakar da waɗanda suke gabaninku, al'ummomin da suke gabaninku, annahum idza saraka fihim ash-sharifu taraku. Idan babba wanda ake gani yana da matsayi yayi sata, sai a ƙyale shi. Wa idza saraka fihim ad-da'ifu aqamu alaihi al-hadda. Manzo Allah ya ce in mai rauni wanda ba kowa ba yayi sata, sai a tsaye san mai haddi. Sai manzo Allah ya ce waymullah, ina rantsuwa da Allah, law anna Fadimata binta Muhammadin saraqat laqad atu yadaha. Wallahi ko da Fadima ta yi sata, sai na kace hannunta. To amma ga manyan sarakuna nan ana zargin su, amma hana a bincike su. Ga 'yan siyasa nan ana zargin su tunda suna ƙarƙashin mai girma gwamna, ya hana a yi magana a kansu. Muna roƙon Allah, Allah ya haɗa ku da bala'i. Allah, wada an ka tare motan mutane an hakunna musu wuta, Allah ka haɗa bus ɗin nan da gwamna ka hita da ita da wuta. Kuna tsammanin in an ka tare gwamna da cabinet ɗin cikin bus ɗin nan an hakunna musu wuta, ana koma tarewa? Kuna tsammanin shugaban sojojin Najeriya in an tare shi an yi mai haka nan, ana koma tare? Ku tambayi 'yan Shi'a da sun ka tare Burtai, sun koma? To amma me yasa ake ta cancan mu? Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha.